Wato a raƙuma masu ƙiba shine walbuduna kenan, ana nufin raƙuma, amma ya zo ana kira ma shanu ma albudun, amma an fi laƙin su akan raƙuma. Walbuduna ja'alnaha lakum min sha'irillah, raƙuma masu ƙiba ƙosassu kenan ko, ja'alnaha lakum min sha'irillah, mun sanya muku cewa suna daga cikin alamomin shari'ar Allah, suna daga cikin alamomi na addinin Allah da Allah ya shar'anta muku ibada wajen yanka su. Dama mun bayanin wa man yu'azzim sha'air Allah, abin da ake nufi da sha'air Allah shine alamomin addinin Allah, shine al'amuran addinin Allah, kamar inda Allah ya faɗa inda safa wal marwa min sha'airillah. Kuma na yi bayani a baya cewa asali daga ash-sha'ira ne, shine alama. In an ce min sha'airillah, aikin haji sha'airillah, layya sha'airillah, a idi da ake sha'airillah, duk wani abu da yake bayyana addinin Allah, yake tabbatar da wannan shari'a Allah ya ce a yi ko jama'a suna yi, in an gani an san addini ake, min sha'airillah, alamomin addinin Allah ke. To shine Allah ya ce wato wa'annan raƙuma mun sanya su yanda ake yanka su ɗin nan ya kasance alamomi ne na shari'a wadda Allah ya shar'anta ga bayinsa. Saboda haka kuma daga tana saboda kasance da min sha'airillahi, shi sa ake ba da kyautar ta ma zuwa masallaci mai alfarma. Hadaya ke, mutum ya ce wannan dabba ta wata hadaya ce, ma'ana za a kai ta masallaci mai alfarma don a yanka ta. Kuma Allah nan sai ya faɗi albuduna domin su raƙuma shine mafificin abin da za a ba da hadayarsu a ɗakin Allah mai alfarma. Allah ya ce lakum fiha khair, kuma akwai alheri a cikinta dangane da ku, ma'ana kuna samun alheri da yawa a cikin ita wato raƙuma. Alheri na farko shine alheri da Allah ya faɗa cewa kuna samun kusancin ibada da Allah da ita, kuna yin ibada ku samu kusanci da Allah da ita. Sannan kuma tana muku akwai alheri da yawa a duniya da kuke samu da raƙuma. Kuna amfani da namansu, kuna amfani da kuna hawa don ku je wani guri mai nisa, sannan kuna amfani da nonansu da wasu halittu da Allah ya su a jikinsu. Wanda raƙumi yana da cikin dabbobi ko kuma abubuwa wanda ɗan adam yake samun fa'ida da yawa a cikinsu. Shine gashi ma hatta da kashinsu da fitsarinsu duk amfani ne ga wanda ya san yadda zai sarrafa ya amfani da su. Wannan da can a suratul ma'ida mun kawo a tarihin Uryaniyi ko Uryaniyun waɗanda suka zo Madina da wasu irin cututtuka, wanda manzon Allah ya sa aka ajiye su a nan wajen gari, ana ba su raƙumin nonon raƙumi da kuma fitsarin raƙumi na sadaka, wanda wannan shine suka samu sauƙi. To Allah ce lakum fiha khair, akwai alheri da yawa da yake samu ga raƙuma. Ko da ka san mu ba mu cika sanin amfanin raƙuma domin galibi mun fi sabo da shanu, tunda galibi mu a kamar ƙasashen Larabawa da irin kuma maƙotanmu irin su Nijar da Chad, a ƙasar Chad sun fi amfani da raƙuma, sun fi sanin raƙuma fiye da mu. Mu nan da yake galibin mu mun fi zama da Fulani, mun fi saba da shanu. Eh, an fi saba da shanu. To kuma sun fi sabawa da su kuma raƙuma. Eh, shi sa yanzu za ga mutum ma wani ke ban labari ko sati ɗaya ba a yi ba, yake cewa ai sa yayi tsada, amma ya ce zai siya raƙumi, matar ta ce raƙumi, ita ba ta ake raƙumi, ita sai nama. Ita saboda mai ita tun tana yarinya ita sa ake yankawa inda ta gani, ita raƙumi, ita ba gaskiya naman raƙumi ba ta abin nan. Tare da cewa ba san kan cewa kuma naman raƙuman amfaninsa a jiki har ya fi naman sa ɗin ma. Allah ya ce, fadhkurullah, fadhkuru smallahi alaiha sawaf. Ku ambaci sunan Allah alaiha gare ta lokacin za ku tsire ta sawaf, tana tsaye akan wato a kafafuwanta, akan Wato ana ce sawaf tana tsaye akan wato kafafuwa uku. Dama shi haka raƙumi ake yi, shine sawaf, shine za a ɗage ƙafa ɗaya, za a ɗaure ƙafa ɗaya a bar ƙafafuwa guda uku domin kada ya zabura. Hakan dabara ce wanda Allah ya hore ɗan adam inda yake sarrafa raƙumi. Lokacin da za a soke shi a sawaf a tsaye, to ana ɗaure ɗaya daga cikin wato ƙafafuwan nan nasa, ba saboda kada ya zabura. In ya zabura, to ba zai iya yin wani abu ba, tunda an riga an ɗaure ɗaya. To sai Allah ya ce alaiha sawaf, wato halin suna nan a tsaye, wato a tsaye. Fa iza wajabat junubuha, to idan wajabat junubuha, idan ta faɗi a ƙasa. Wa an ce wajabat junubuha, wato junub wajaba ta faɗa, mana idan ta faɗi a ƙasa, ma'ana bayan raƙumin nan an soke ta, ta faɗi a ƙasa, wato kinaya ce ta maganar ranta ya fita. Domin ana sokewa ɗin nan, bayan ya gama wannan kakaki ɗin nan sai ya faɗi. To bayan ya riga ya faɗi, ransa ya fita, an riga kuma an yanka shi, Allah ce to fakulu minha, sai ku ci minha daga naman nan nata. Bayan kun ci kuma, wa at'imul qani'a, ku ciyar da dukkanin mabukaci mai kamamme, wanda yana kamamme, wanda yake bai ci a bashi ba, amma an san zai buƙata, to ku ciyar da shi. Wal mu'tar, haka ma wanda ya bijira zuwa gare ku ya roƙe ku, ku bashi. To kaga wannan wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da wanda yake kamamme bai ci a bashi ba, to kuma ku ciyar da ma wanda wal mu'tar, wanda ya ci a bashi. Wannan abin da Allah ya faɗa, tarbiyya Allah ya mana. Kuma mafiya yawan mu muna da kuskure, muna saba wannan tarbiyya. Wani ya kame bai tambaya ba, to kai ka yi ƙoƙarin ka san waye kamata ka ba, sai ka bashi. Wani kuma ya zo zai iya tambayar ka saboda buƙata, ka ɗauka ka bashi. Wannan ana so mutum ya haɗa wannan siffar guda biyu. Yana taimakon wanda ya kamata ya taimake shi ko bai roƙe shi ba. Yana kuma taimakon wanda kuma buƙata ta sa ya roƙe shi. Amma za ga wasu a ɗabi'arsu shine in baka roƙe su ba, ba za su baka ba. Wannan kuskure ne. Wasu kuma shine wai in ka roƙe su ba za su baka ba. Wannan kuskure ne. Domin mutane haka suke. Wani in yana da buƙata ɗin, amma ba zai iya tambaya ba. Wani kuma in ya ji buƙatar zai iya tambaya. To abin da ake so kai, in Allah ya baka, in kana da hali, kowanne ka bashi. Amma wanda ma ya fi wahala ma shine mabukaci. To wannan kamar yadda mutum zai bincike ya nemi, mutum yana son wani abin alheri, bincike yake yi ko? To haka nan ma in za ka samu kusanci da Allah, ka bincika wa ya kamata ka samu kusanci da Allah wannan ka bashi. Wannan za ka samu, mun taɓa magana da wani mutum, ko kuma aka faɗa mishi akan yana da hali, yana da hali. Sai aka ce, amma akwai fa ƴan uwan mahaifiyarka suna cikin rashi haka, ana taimaka musu? Sai ce, a to in sun nema za a taimaka musu, in sun tambaya za a taimaka musu. Ma'ana shi ba zai iya fahimtar cewa ina da wadatar da zan taimaka wa wane makusanci na ba, ina da wadatar da zan taimaka wa wane maƙocina ba, wane kuwa da muke da wata alaƙa da shi ina cikin damuwa, ya kamata mutum wai wani ba zai san wannan ba. A'a, sai dai an tambaye shi. To wannan kuskure ne. A matsayin ka ɗan adam wanda kake neman alheri duk inda yake, to daga cikin neman alheri shine in Allah ya sa kana da wadatar da za ka iya bayarwa, to kai binciken wanda ya kamata ka taimakawa, ina daga cikin wajibanka. Wa at'imul qani, domin akwai wani din ba zai iya tambaya ba, bai tambaya din ba. Bisa ga Allah a cikin ce wa at'imul qani'a wal mu'tar, wanda ya kame ka bashi, wanda kuma ya tambaye ka shi ma ka bashi. Wannan shine ka'ida ta tarbiyya wanda musulunci yake ɗora mu. In Allah ya baka halin ka taimaka din, Wanda su bin ana bawa. Na'am. Eh. Na'am. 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 A to ai wannan ai shi ma kansa wanda ya wannan din shi akan kansa ya san bai kyauta ba. Mutum ne wai ɗansa ya ce ga sa, ga ce baba ga sa ɗin nan. Ka ɗauka ka kuma a ba kuma ka ba kuma ƴan uwanka. Haka mai shi yana ganin cewa ya ba shi abin da zai yi kuma abin da zai ƙarfafa zuciyarsa da ƴan uwansa. Amma da za a sai ringa ɗan uwan ko sai ringa iya ƴan uwansu wa irin ya tsokar na bai kuma an yanka da mai kaji ko ya kawo ma wani. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma da Allah zai sa ɗan ya ɗan hango ya gani, to sai ya shiru. Shekara mai zuwa ko sai ya bashi rago, ko kuma sai ya ɗauko, ko kuma shekara mai zuwa sai ya bashi nasa daban, ya ba su nasu daban. Shi kenan ba magana. Ya bashi nasa daban, ya bashi nasa daban. Amma wanda ya haka bai kyauta ba. Kuma wannan ya nuna kan cewa mutum marowaci ne. Ta yaya za a ce an baka? Ai alal aqal tunda ya ce da kai da ka ba ɗan uwanka, to ai mafi karanci ka ɗauki rabi ka raba musu rabi. Mafi karanci kenan. Ka ɗauki rabi ka raba musu rabi. Idan kuma kai kana cikin manya-manyan bayan Allah ɗin nan ne, sai ku raba daidai da su. Yadda za ka ɗauka, ɗan uwan naka guda nawa ne? Ɗan uwan naka guda biyar ne, sai a raba naman kaso biyar. Manyan bayan Allah kenan. To in ko ba za ka in ko ka san cewa dama za ka iya wa imani, to sai kai alal aqal ka raba shi kaso biyu. Ka ɗauki kaso ɗaya, kuma wannan kasan ka ba su. Tunda me? Akwai bambanci tsakanin ɗa ce baba gashi, kai ya bawa, ice gashi kuma ka ba ƴan uwanka. Idan kai ya bawa, idan za ka ba su wani adadi, to in aka ce kai da su ɗin, to ya kamata a ce kuma adadin ma ya fi wanda da kai ne kai kaɗai za ka iya ba su. Domin furta cewa da su ɗin nan Allah ya sani, kuma Allah zai ga tsoron Allah, kuma Allah zai ga karamcinka, kuma zai ga amanarka. Domin sa ka gashi kai da su, to kai da su tunda ni ne dama, sai ka ɗauki rabi ka ɗan su kuma ko su biyar ne ko ka ɗan raba musu, amma ka ɗan ko ƴan guntun nama ka dinga ba su, wannan da gani ba cikin karamci. Ma'ana kenan da ma naka ne ma kai kaɗai, da kuma naka ne ma ba za ma ka ba su ba kenan. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan baya daga cikin karamci. Eh, to, domin gashi wanda fa muke magana a yanzu, naka ne ka yanka. Aya ta farko ke cewa wa at'imul ba'is al-faqir, ka ciyar da wanda yake bashi da wadata, mabukaci. Nan kuma aka zo aka yi ma filla filla, aka ce mabukacin kuma shine da wanda ya tambaye ka da wanda bai tambaye ka ba. Haka ake yi. Mutane ya kamata su ga bincikawa. An ce wata rana, Ibn Mubarak, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ɗaya cikin malaman Abu Hanifa, ɗaliban Abu Hanifa. An ce da yake mawadaci ne, wata rana ya fito zai je aikin haji da shi da mutane. To sai ya fito kawai sai Allah ya sa sai ya hango wata mace ta shiga wani guri kamar bola haka. Allah sai kai idansa wajen ta. Kawai sai ga ta ɗauko mushen kaza ta yi, shi ma sai ya bi ta. Sai ce, "Me yake da wannan? Me yake da wannan?" Sai ta dinga ɓoyewa. Ta ce, "Wallahi," ta ce, "yau wajen kwanan su nawa a gidansu bai ci abinci ba. To wannan shi mutum shi ne za su gyara ya musu maganin yunwa." Da ya haka, sai ce, "A nan muna tare?" Sai ta ce mata, "Ai babu aikin hajji. Kowa ya je ya binciko mai hali irin na wannan mata. Ba aikin hajji," ce wani shekara babu aikin hajji. To amma kaji shi wani ma, wai an ma ce ba ƴan uwansa ma ya hana su. La ilaha illallah, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Allah, Allah, Allah shi ne maka baki ɗaya. To ka gani, to kai ka Allah ce, "Fakulu minha," ku ci daga Na hadayanku ko naman layyanku. Wa at'imul qani'a, ku cire ku ba wanda ya kame bai roƙe ku ba. Eh, a je a bincika su, a bincika wa ya kamata. Akwai wani wanda na sani, ranar sallah ya yi yanka. Wato suna da ƙanwarsu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su kuma suna da ɗan yawa. To akwai yayyanta da ƙannanta. Yayyanta wajen guda huɗu, kowa sa ya yanka. Ƙaninta shi ma sa ya yanka. A cikin ƙannan nata, a cikin yayyan nata, akwai wanda ya yanka sa, akwai wanda ya yanka da sa da rago, akwai wanda ya yanka sa da raƙumi a yayyanta. Ƙaninta kuma shi ma ya yanka sa. To bayan sallah ɗaya, to bayan an sallah ɗaya ga sallah, duk na san su. Sai shi babban sai shi bari ya zumunci. Ina zuwa sai kai ziyara gidan ƙanwar tasa. Ina zuwa sai ganta ga ta a zaune da 'ya'yanta. Ya ce, a'a, ishe wance, me? Ya ce, ai ka san ba mai layya ba. Ya ce, to, ka san da na ne yaran ga su dai na tsare su dai, kada yaro je ya kwaɗayi. Sai ya mamaki. Shi bai sani ba. Duk ba su bincika sani ba. Ba sani ba. Ita ta riga ta kame, ba ta ma roƙe su ba. Su kuma ba su iya bincikawa abin da ba. ‘Ya'yanta to Allah ya sa shi wan yana gani, sai hankalin sai ya tashi. Sai ya sauri ya zo gida. Ina zuwa ce ina cinye sannan da ba a yanka ta ba. Sai ya ga ta nan, ya ce ku ɗauko ta. Yana zuwa shine duk ya je ya faɗa ‘yan uwansu, to ga fa abin da yake faruwa. Duk sai ai duk sani ba. Duk me yasa ba mu da irin wannan bibiya? An gane? Bibiyar abin da ya kamata. To shine ƙarshe da suka haɗa mata, ai ƙarshe fashewa ta da kuka. Ta ce suka haɗa mata sa nama kamar ta yanka sa. To kaga su me ba su bincika ba. To shi galibi ko da ake magana zumunci ai shi dan bincikawa din. Wane ne makusanci na da ya kamata na taimaka masa? An gane ko? Ubangiji Allah ya shirya ta da mu. Allah ya ce wa at'imul qani'a wal mu'tar. Kazalika. Kamar yadda Allah, kazalika, kamar haka. Ma'ana kamar yadda muka shiryatar da ku wajen yanka wannan dabbobi, sakharna halakum, haka nan muka hore musu, muka hore muku yadda za ku dinga sarrafa su. Yadda aka ce ku yanka su a tsaye ɗin nan, ai horewa Ubangiji ce. To yadda ya hore muku za ku yanka su, haka nan kuma ya hore muku su ma kuke amfani da su. Domin sakharna halakum, haka nan muka hore su gare ku. Ma'ana Allah yana faɗa mana baiwar da ya yi mana. Domin sanin wannan baiwar shi zai sa duk abin da aka ce ibada ne, kusanci ne ga Allah, Allah ne ce ai kai. Domin Allah irin kai ma irin baiwar da Allah ya maka. To Allah sai ya faɗi irin baiwar da Allah ya mana. Allah ya ce muka hore muku su. Kai ma ka san in ban da horewa, raƙumi ya fi ƙarfin ka yanka shi. Sai ya fi ƙarfin ka wallahi. Sai ya tumurmusa ka. A kowa ya sani. A to ai ga alama ana gani idan ya yi irin wannan haukan nan, yaya ake, wa sai je gurinsa? Saboda yana da ƙarfi. Amma Allah ya hore sai ka ja shi, a ja shi kuma ya tafi, a ce ya zauna kuma ya zauna. Ka ga mutum kai kaɗai, kuma za ka fahimci horewar, ka ɗauki raƙumi ka tafi dawa da shi daji, ba kowa a dajin nan, da kai sai Allah, sannan sai wannan raƙumin nan. Amma ka ce ya tashi, ya zo ya zauna, ka hau ka dake shi ya tashi kuma ya tashi. Wanda a dajin nan na farko dai, in ban da horewar Ubangiji, ka san ba za ka gudu masa ba, ya fi ka gudu. Yanzu a dajin nan ya haukace, in ya ce to ga ni ga ka, kaga babu yadda aka yi. Idan ka gudu ya bi ka, ya tumurmusa mutum, ya kashe mutum. Amma ka ga mutum wai a dawa, wani ma ka gan shi da raƙuma sun fi 100 a dawa, tafiya ake da su. Sai ce su yi nan, su yi nan. Sannan yana tsaye Za ka zo a tatsi nonansa. Duk wannan hore Allah ce tuni na hore muku wannan abu. In ban da hore Ubangiji, wala ka sanu sun fi abin nan. Na taɓa tunanin wata rana na yi tafiya, ina wata tafiya, na ga wani ɗan ƙaramin yaro ɗan Fulani mana, na ga shanu wajen guda 50 tafiya kawai ke da su, sai ya kaɗa wannan, ya kaɗa wannan, ɗan ƙarami ne shi ma. Allah da iko. Eh, an hore Ubangiji ce. Amma idan san ransa ya ɓaci, ai an ga yadda ake in ransa ya ɓaci, ko kuma raƙumi in ya irin wannan haukan, ai an ga yadda yake yi, waye sai tunkare shi in ya irin wannan haukan? To Allah ya ce mun ku hore muku la'allakum tashkuruna, don ku gode mana. Ja Allah, mun gode maka. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Luhumuha, naman hadaya, naman dabbar hadaya da naman dabbar layya, wala wa dima'uha, da kuma jininta, lan yanala Allah, wannan baya saduwa zuwa ga Allah. Naman da jinin baya saduwa zuwa ga Allah. Ma'ana yawan naman da kuka yi da yawan jinin da aka yanka ba shi ke saduwa ga Allah ba. Walakin sai dai yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah shi na wannan aikin da kuka yi shi ke saduwa ga Allah. Me ya tsoron Allah? Shine imtisalul awami, kwatanta abin da Allah ya yi. Na yanka saboda Allah ne shi a yanka, to wannan abin zai sadu zuwa ga Allah. Na ka yanka saboda ƙaunarka ga Ubangiji, wani ta sadaka ga Allah. Ka yanka nama da yawa don ka raba nama da yawa ka taimaki bayan Allah, wannan shi da sai zuwa ga Ubangiji. Ka yanka nama ka ci, Allah ya ce a ci. Ka yanka nama ka wadata iyalinka. Ka yanka nama ka raba wa mutane. Duk wannan tsoron Allah ne. Amma ɗanka ya bayar, ka yanka ka raba ɗan uwanka, ina magana takawa nan? Yanaluhu taqwa. Me yasa ko Allah ce yanaluhu taqwa minkum? Me yasa ya ce at-taqwa? Bai ce a kaga Allah na cewa jinin da nama ba shi zai zo guri na ba, a'a, kaza ne zai zo. A sai Allah ibn magana taqwa, domin kalmar taqwa ya hada da abubuwa da yawa. Kayi saboda Allah ya ce ayi, taqwa. Kayi kana mai ikhlasi ga Allah, taqwa. Kayi dan ka wadata iyalinka, ka wadata kanka, taqwa. Kayi dan ka sadar da zumunci, ka ba ƴan uwa, taqwa. Kayi dan ka ba wa maƙotanka, ka ba da haƙƙin maƙotaka, taqwa. Kayi dan musulmai su samu, wato ka ce da ƴan uwa musulmi, taqwa. Kayi saboda annabi ya ce ayyamu tashrik rana ce na a ci a sha, rana ce na a ci a sha, isa kada ma a yi azumi ma. Aka ce kada a yi azumi ma saboda ai za a ci nama, za a ci abin nan. To sai kai domin ka faranta wa ƴan uwa musulmi, domin ka mai da shi ranar idin da annabi shi ranar idi ne. Duk wannan ya shiga cikin me? Ya shiga cikin taka. Za a ga kalmar takawa, ma'ana yanda ka yi abubuwa yana rubuta. Ka yanka dabbar irin wanda Allah ya ce a yanka, takawa. Eh, irin wanda Allah ya ce a yanka. Ka yanka dabbar yanda kuma Allah ya ce a yanka, takawa. Ka yanka dabbar ka ambaci sunan Allah, takawa. Shi sa Allah ya ce ni takawa minku, tsoron Allah wanda yake ya dabaibaye layya da hadaya dan ina dan isa daga gare ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aikin haji, raƙumi 100 ya yanka. Saboda me? Saboda ayyamu, saboda a ci a sha. Raƙumi 100 ya yanka. Annabi haka ya dinga tanadi, ya dinga tanadi, ya dinga tanadi. Kuma da tashi ya soke wasu daga ciki, sannan ragowa kuma ya ba Ali bin Abi Talib ce ya ƙarasa. Sannan bayan ya ce da kuma sannan kuma aka bar abubuwa duk saboda me? Saboda wannan ayyamu tashrik din. Haka yayi. Eh, kama idan kana da wadata an za a yi layya, eh, sai ka yanka kamar shanu 10 a unguwa, ka ce nan na 'yan lungun nan ne, nan na 'yan lungun nan ne. Eh, Allah ya ba mu wadata. Allah ya ce walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yana so ga tsoron Allah.
Zai ba ku aljanna, na abubuwan da in kun yi zai tsira da ku gaban shiga azabarsa. Da Allah ya shirye ku. Wa bashirul muhsinina, lalle kai wa masu kyautatawa bishara. Ka gani, masu kyautatawa Allah ya musu bishara. Eh, ya ce da ƙani ya ce da mu'tar, to ai musu bishara. Shi inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, hakika Allah yana ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah baya son dukkanin mai ha'inci, kuma Allah baya son butulu wanda yake butulcewa Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Allah ƙara farantawa.